Yanzu in ban da jahilci da rashin sanin ya kamata, yaushe za a ce musulmi ka buɗe baki kana cewa Allah ya sa America ta yi nasara akan mutanen Iran? To wannan wani irin karatu ne wannan? Wani irin tunani ne wannan? Mutanen nan suka fito, maganan ma da suka faɗa, in musulmi ne faɗa yayi ridda. Dan abin da ya faɗa, baturen cewa yake yi mutanen Iran sun dogara ne da wani delusional prophetic statement. Delusional shine ka faɗa abu kanka a buge. Maganar Annabi yake dangantawa haka. To yanzu wanda ya faɗi wannan shi zaka ce gwaran wanda ya ce ni musulmi ne, dan kawai muna bambancin siyasar duniya da kai? Kuma yanzu mutanen Falastinu su 'yan Shi'a ne, ba ahli sunna ba ne? To me yasa ku ba kun ce a taimakawa Saudiya ta taimakawa 'yan Falastinu ba? Me yasa? Me yasa ba za a yi ba? To kuma duk duniya kowa ya sani, duk wanda ya karanta boko ya sani tsari na political science, idan nan ƙasa ce, can ƙasa ce, ina gaba da waccan ƙasar, idan ka kira waccan ƙasar ka bata nan ta zauna, to nan ya zama ƙasar ta ba ƙasar ka bace. Yanzu a Najeriya kana so ka kai wa Iran, ka kai wa wannan Niger hari, ka je office ɗinta na embassy ka jefa dutse, Niger ka jefa, ba sai ka kai hari can ba. Ko a ina a duniya aka biyo ka, sai ka fada embassy na Najeriya, ka shiga Najeriya. Ba za su shiga ba sai da izini. Ko motar Najeriya take yawo da tutar Najeriya ta embassy, in kana ciki ba za a buɗe a kama ka ba sai da izinin Najeriya. Shine dokar duniya. Saudi Arabia da Jordan da waye da waye kun gayyato America, kun zo kun bata sansani ta kewaye Iran. Kuma America nan tana da sansani a duniya sun fi guda 700 ita kadai. 800 ko? Ita kadai. Kuma da za a kai harin daga ƙasashen Laraba aka kai wa Iran hari. Kuma yanzu in banda rashin tunani, ba jirgin da zai taso daga America da mansa ya kawo hari Iran ya koma, babu shi. Ba a wannan jirgin ba. Dole daga nan za a tashi aje. Sauka sai ta fara kakkaɓe waɗannan da suke kusa ɗin, sai kuma aka ce tana yaƙan Larabawa. A to me yasa ba ku gaya Larabawan kar su ba da wajen a zauna ba? Ana ƙallaba tarihi. Wai sai wai Rawafidawa ne. Shi'a kala kala ce. Shi wancan Khamenei da ya rasu, akwai wanda na gana interview da shi, babban malami ne a Kazakhstan, yana cewa makarantar su ta Ahlus Sunna, wanda aka kashe din shi yake ɗaukar nauyin karatunta. Ina zancen gaban take? To kuma Ahlus Sunna ne. To mutanen Yaman da Saudi Arabia take kasha, su ma yan Shi'a ne? Ba Sunni ba ne? To me yasa ba zagi Saudi Arabia ba? To aka ga karatu ne aka yi shi a birkice. Shi yasa ka kula, duk wanda ya je irin wayannan ƙasashen, kowa da ya dawo akwai yadda ya dawo, dama mun sani. Inda ilimi ka zo an gane, in kuma kawai an baka daban tallan mutane ne an sani.